Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Talata 13 ga watan 7 2021 miladiya, wanda insha Allah wannan ta ce rana ta farko da za mu dinga kawo muku amsoshin bayan muƙabalar wasan kwaikwayo da aka gabatar a wannan gari namu na Kano ranar Asabar 10 ga watan 7 2021 miladiya, wanda insha Allah Maulana Dr. Amirul Wa'izina zai bi su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda suka gabatarwa da gwamnatin Kano. Shi kuma zai amfani da wannan dama wajen ba su amsa kamar yadda suka ba shi minti 10 ya ce musu babu isasshen lokaci. To insha Allah wannan shine cikakken bayanin da ya kamata a ce sun ba Maulana Amirul Wa'izina ya gabatar a wajen wannan muƙabala ta wasan kwaikwayo. Wannan dai ita ce kashi na ɗaya a cikin jerin waɗannan amsoshi da Maulana zai ba su. Ga tambayar tasu kafin gabatar da jawabin Maulana.
Ga na farko inda ya amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa. Baya da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki yake. Baya da tsarin haƙƙin ciyarwa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata yana ta wata ta dura wata ashar yana taya ta yana an mai da shi wani arne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji abin da ya faɗa akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye imanin mu.
Yanzu kuma insha Allah za mu saurari warwara kan jumla ta farko tare da Maulana Al-Daktar Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Akramakallah, bismillah.
Bismillah. Wassalatu wassalamu ala afdali khalqillah sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi al-mutahharin wa ala kulli man tamassaka bihim wa lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, ‘yan uwana musulmi masoya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, assalamu alaikum rahmatullah. Makasudin wannan gamuwa a wannan zama mai albarka shine amsa kiraye-kiraye da ‘yan uwa suke taiwa ta yi mu don neman su ji wani bayani kai tsaye daga bakina, wanda ya zama na tun daga bayan gudanar wasan kwaikwayon da wasu suka kira shi da sunan muƙabala wanda aka yi a shari'a kwamishin, ba a ji wani jawabi daga gare ni ba. To kasancewar irin yadda abin ya faru ya rasa kima idona kwata-kwata, duk da alhamdulillah tare da duk kaidi da makircin da masu makircin suka shirya, wanda ya bi shirin a odiyan da aka sa cikakke, to zai ga yadda gaskiya ta yi halinta ta kuma tabbatarwa da masu kulle-kulle cewa kaidi da makirci baya iya danna gaskiya. To kawai abin da yanzu ya sa na ga lalle in wannan magana shine fahimtar da 'yan uwa wata nukuda muhimmiya a wannan al'amari da ya faru a wannan rana ta Asabar da ta gabata, wajen arzin wasan kwaikwayon da suka gudanar, wanda kowa ya kalla rihasal ne, tsari ne, an shirya shi tintini, an yi gwaje-gwaje ma, wanda duk da suka zauna nan suna da cikakkiyar halifiya, ba ta labari ba, a aikace har an tsatsara musu abin da za su daddana, an daddatse kowa abin da yake son ya danna, na zaune kawai wannan ya danna, wance ya danna, wance ya danna. Kuma tambayoyin duk tsara su akai, tare suka zauna suka tsara a mai waɗansu, ba wani wanda shi ya ji tsaro tasa. In ka kalli siyakin abin, zama suka yi zaman mitin suka tsara shi. To duk wannan ba shi ne mara daɗin ba. Mara daɗin wanda a kansa nake sa magana shi ne Da an taki gaskiya a duk wannan gatan da suka yi kansu, da gaskiya suka nufa, wallahi ban da matsala. Fulan ba daidai ba ne, ko da gaskiya za ka taimaka, makirci ba daidai ba ne, amma idan ya zama kayi shi don ka taimaki gaskiya, to a iya cewa 50 a 50 an samu wani abu dai nau'in kyakkyawar manufa, to sai zama kaidi da makirci gun gina ƙarya. Misali, ina son masu hankali su daɗa kallar muƙabalan nan kallo na nutsuwa daga fara ta haƙari ta, in kira ta muƙabala tun da haka aka kira ta. Za ku ga kafatanin waɗanda suka zauna a gefen jayayya da ni bisa a bambantarsu sun tafi akan tsari ɗaya, shi ne me ba mu wannan kalmar. Rigima sai ta kuma kan kalma. Ba wanda ya ja hadisi ɗaya daga farko zuwa ƙarshe ya ce wannan hadisin da ka ce mara kyau mai kyau ne, babu ɗaya da ya wannan. Bi ma'ana duk hadisan da nake nuna ana cewa ba su da kyau, lallai ba za su yi a jawo wa jama'a su a muƙabala ba. In ku haka karanta su daga farko zuwa ƙarshe, to an tabbata cewa ka goyi bayan cin mutuncin annabi. Wannan shi yasa suka guji jan baƙin hadisai, suka koma gun neman kalma. Kowanne a cikinsu kalma ya nema, abu ɗaya wanda yake na rashin ƙwarewa. Kowa in ya tashi kalma zai ci nunan kalma. Kun ga cikinsu ba wanda ya musu akwai cin zarafin annabi a hadisan. A yana faɗa cewa ga wani abu da a ciki babu kalmar da ta nuna shi. To ina batun cin mutunci bisa takaddiri in mun ce ba kalma wanda akwai. To amma in ba kalmar shikenan wannan cin mutuncin da aka yi wa annabi ya zama halal, babu ruwanka kai da wannan. Wanda a fili zai fito mutane irin hadisan da na ja da ya kamata a rushe da kuka a gurin ko gezau. Wannan tambihi na ɗaya kenan. Ba wanda ya ja hadisi ya tattauna da ni kai. Kalma shine mahallin rigimar su kowanne da sifa magamiya. Abu na biyu, in masu nutsuwa suka sa tsakanin kaset ɗin da suka yi, ko in ce audio da suka yi, suka daddatse maganganuna, ya ƙabalta da zaman da aka yi, zai ga sun hargitsa wancan audio ya canja agun zama. Bi ma'ana, nukudodin da suka ga sun fi muni a gurin ɓatan suna da suka daddatse su suka sa ta ɗaya ta biyu, gwargwadon munin abu gwargwadon lambarsa. A gun muƙabala kuma sai suka guji waɗannan munanan wanda su ya kamata a ce saboda muninsu, saboda a can a wajen ɓata suna su aka fara sa a kawo su a nan ya zama su ne a farko. Al'amarin da ya ja ma har na tuhuma cewa ba ma kasa ɗin da na sani ba, saboda ni a zatona abin da ba zan iya yi ba na ƙasƙanci sai in ga kowa ba zai ba, ba zan iya ba. In har na tsara kaset na ɓata maka suna, na yi audio ɗaya biyu uku huɗu, wallahi na san ba zan iya ardinsa a haka ba, zan tsara shi ba, ko kuwa in haƙura da sawa. Maganarsu ta farko kowa in ya sa a wancan audio na keta ne a ga me a farko shine wai wal iyazu billah na ce da annabi arni a sa'aji wata mummunar sifa. To gaba ɗaya duk waɗannan kalmomi da suka dinga datsowa, mai hankali in yi la'akari zai ga abu biyu: sun canja mahallin kalma kuma sun canja lamirin da ya biyo ta, ko kuma tashbihi. Duk inda zan faɗi wata kalma mummuna bayan siyaƙin hadisan da suke ɗauke da ita ko lafazinta ko ma'anarta, to za a ga nakan ci sun mai da annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar. To akwai abu biyu a nan, sun mai da kenan wasu ne ba ni ba ne.
Kamar shi kuma tashbihi ne, ba cewa ne sun ce annabi kaza ba ne, shi ne za ka ce ina lafazi, amma sun mai da kaza kamar kaza, to sai ka ce ina sifar, tunda aka ce kamar, to sifa za ka nema. To a nan ne da yawa ba su gane mai ke cewa to wannan yana buƙatar lokaci, minti 10 ta yi kaɗan. Ana son in fito da sifofin da hadisan da suka ba da wannan ƙazamar magana, ko in ce tatsuniyoyi a gaskiyar magana. To dama abin da suka shirya kenan, ku ce minti 10. Wasu za su ga kamar dan me zan ce ba za a ban minti 10 ba, sai in ce lallai ina da haƙƙi na in ce ba za a ban minti 10. Da farko, haƙƙin kare kai yana buƙatar iya lokacin da hujjarka take buƙata, har sadda hujjarka ta ƙare, sannan a biyo ta ɗaya bayan ɗaya, wadda ta tabbata a karɓa, wadda ba ta tabbata ba a rushe ta. Na biyu, wannan karatuttuka da na gabatar majalisai ne, ba kalmomi ba ne, kuma sai an jero hadisai, an haɗa, an itibari, an fitar da ma'anoninsu duk darasina, wanda shi ma a wannan gurin na yi wannan bayani. Kenan sadda aka ce an maida abu kamar kaza, ana buƙatar sifa, to ita kuma sifan nan tana buƙatar a taro hadisan. In ba da misali guda ga masu hankali, faɗinsu inda suka fara nukudar da suka ɗauka, wadda a rikodin ɗinsu tana can ciki, amma a gurin zama ta dawo farko. Me yasa mafi munin ta koma suka ɓoye ta ƙar suka bayar da ita, wadda bata kai ta muni ba ta zama ta ɗaya? Shine mummunacin da suka ɓata mun suna da ita, sun san haɗarinta, duk da za su fi son su faɗe ta a farko saboda muninta, amma suka guje ta saboda haɗarinta a gurin hujjar da ta ƙunsa. In suka fara da wannan, sun gama da kansu. Sai suka tsallaka suka tafi zuwa ga wadda bata kai ta ba. To mu ɗauki wadda suka fara da ita, maganar fyaɗe. Duk wanda ya saurari karatuttuka na, babu maganar da ta ɗauki darussa masu yawa, hadisai masu yawa irinta, domin hadisan nan na Khaibara sai da lissafin su ya kai 50 ba ɗaya, 49, wanda alhamdulillah daki-daki muka dinga bin su. Wanda kuma shirya zai tauna da ni ya kamata ya bi wannan nukudodi daki-daki yadda na bi su. Amma ka datso iya abin da ya ma ka lazumta min shi, to wannan shine haƙiƙar san rai. A bi karatuna yadda na yi abina, inda kai da daidai ne a tabbata ka san wannan daidai ne ka miƙa kai, wanda ba daidai ba ne ya zama a biyo daki-daki har a zo gun da naje. Yanzu muka ɗauki maganar sadaki da suka fara da ita, maganar fyaɗe, wanda nake cewa ta yaya minti 10 za ta isa, ko a iya ɗan tsakurar da na yanzu a abin nan majalis ɗin da na rubuta, na samu hadisai ba za su gaza 11 a iya tsintar da ni. Wanda kana son ka gane munin kisar da manufar me ita da ƙirƙirarta, sai ka haɗo su. In ana so a fahimce ni, sai a ce to da ka ce suna nasabta wannan mummunar sifa ga shugaban mu sallallahu alaihi wasallama, wanda ba ni ya kamata a yi fushi da ni ba, wanda suka ruwaita in akwai, ta za a san akwai shine aban dama cikakkiya a jero. Misali hadisi na 4213, aqama an-nabiyyu baina Khaybar wal Madina thalatha layalin yabni yubna alaihi bi Safiya, zuwa faɗin sa faqala muslimuna ida ummahatil mu'minina faqalu in hajaba fa hiya ida ummahatil mu'minina wa in lam yahjiba fa hiya mimma malakat yaminuhu falamma irtahala wa da'alaha khalfahu wa madda hijaba. To a kun ga nan mun sami nukudodi biyu da suke da alaka da maudu'i. In hajaba fa hiya ida ummahatil mu'minin, ta yaya za su gane matarsa ce ko ba matarsa ba ce? Ta yadda ya irin suturar da ya yi mata gurin hawanta abin hawa. In ya lulluɓe ta ummatul mu'minin ce, in bai lulluɓe ta ba mallakar hannunsa ce.
Falamma irtahala wadda ala khalfahu wa madda hijab, da zai tafi ya ajiye, ya sa ta baya, ya lulluɓe ta. Kenan daga nan aka gano matarsa ce. Ta nan aka gane, ciki har da shi mai riwaya, ta nan ya gane matarsa ce. Dan in haka ne shi ba, in ba ta ne gane bai da buƙatar ambatar wannan hanyar ganewar. To amma in muka tafi 5425, ya za mu ga ya ce a wannan wajen? Duk fa Bukhari ne nan. Falam azal akhdumuhu hatta aqbalna min Khaybara wa aqbala bi Safiya bint Huyay qad hazaha, fa kuntu urahu yuhawwilaha bi aba'a aw kisa, thumma yurdifuha wara'ahu hatta idza kunna bis sahba'i sana'a haisan fi nuɗa'in summa arsalani fada'autu rijalan. Mu takaita iyana. Za mu ga shi ita ma wannan riwayar tana da fito da wasu abubuwa da a waccan babu, kuma in muka kara waɗannan da waccan, ma'ana za ta daɗa matsawa gaba. A nan yana cewa na ci gaba da yi masa hidima har aka dawo daga Khaibara. Ya taho da Safiya kada hazaha, ya same ta. Ma'ana kamar dai a kalmar haza tana zuwa a larabci da ma'anar darjewa, darjewa. Fa kuntu urahu yuhawwilaha bi aba'a aw kisa, na ga yana ta lulluɓe ta da abaya ko da bargo. Thumma yurdifuha wara'ahu, sai mai da ita baya. Hatta idza kunna bis sahaba, mun samu ƙarin sahaba'u. A ina aka yi wannan abu? Wannan biki da ya ci kwana 3 annabi yayi, a ina aka yi ci? A sahaba'u. Sana a haisan sun arsalni fa da autu rijalan, yasa na kira wasu suka zo wannan walima da ita da abin da ya kira shi hais. In muka koma ƙasa, ta dai wannan riwayar ta 83 cikin Bukhari, za mu ga ta kuma zuwa da wani ƙari. Fa a ataka hannabiyyu wa tazawwajaha, annabi ya ‘yanta ta ya aure ta. Faƙala lahu Sabit, Sabit ya ce, ya Aba Hamza, ma asdaqaha, laƙabin Anas ne Abu Hamza, me ya ba ta sadaki? Ƙala nafsaha, ya ce kanta. A 4200 ja'ala itqaha sadaqaha, ya mai da kanta ‘yancinta, sadaƙinta ‘yancinta. To a nan wannan kalmar tana fito mana da wani karo da ya ɓuya a wancan, wanda yake nuna mana da matsala a riwayoyin. Can cewa yi hanyar da aka gane ya aure ta lulluɓe ta a bayansa bayan ya ɗora ta akan raƙumi. Gashi kuma yana ce a'a, hanyar auren shine sanya ‘yancinta sadaƙinta. To sadaki ana yin sa bayan tariya ko kafin tariya? Ana sadaki kafin tariya. To ma dama yi mata sadaki kafin ya tare da ita, kenan an san matarsa ce tun kan ya ɗora ta a bayan raƙumi za a tafi. In kuwa ba a san haka ba, to bai mata sadaki ba, domin ba a kuyan ga sadaki. In yi mata sadaki kafin tafiya, to kafin ya ɗora ta a bayansa an san matarsa ce, saboda ya mata sadaki tun kafin wannan lokaci. Wannan karo ne da suka rasa yadda za su yi da shi. Duk mai cewa a tambaya, a tambaya, na tambayi kowa, da an ban lokaci kuma zan zo da su du. Kuma inda gaske aka nufa haka za a bani dama in koro, in koro har in je ga natijar da na fitar a wancan karatu nawa wanda aka datse, kamar kawai jawo wannan gune na faɗi kalmar. Karatu ne aka zuba, aka zuba, ma'anar sai da ta fito tarwai, sannan aka ɗora ta a dunkule. Domin idan muka ƙara 200 da 365, za mu ga lafazi ya koma waƙa fi sami dihiyata. Wannan a riwayar Muslim ne, jariyatun jamila fashtaraha Rasulullah bi sab'ati ar'usin. A wancan ana cewa da shi ya kawo ta, ya kawo masa jeka ɗauki wata. Yanzu kuma siyatta da me? Da kuyangi bakwai.
Riwayoyi ne ga sunan duk kuma a Bukhari a Muslim. Kowace ba za ta haɗu da uwata ba. Zaman ka lafiya kuma ka yadda. Yau da iya wannan karan ne da sauƙi jama'a, matsalar shi ne taɓa mutuncin ma'aiki da ke cikin riwayoyin. An magana cewa ya riga ka tambaye su ya suka waɗanda suka riga kan suka riga mun ya suka yi da su, shiru suka dinga yi. To kuma a yau kafirai sun ɗauko su suna tallatawa. Shirun za mu yi ko kuwa za mu yi bayani? Kuma dan menene zai zama na ma an gane abu bai faru ba, wancan ya karo da wancan, wannan ya karo da wannan, a ce addini saɓanin hankali ne, ma'ana hauka ne, a yi shuru. Wannan ba addini ba ne. Addinin da Allah ya saukar addini na hankali, li ulil albab, li qaumin ya'qilun, li qaumin yatafakkarun, liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Haka musulunci yake. Ya jama'a, ya ci gaba da cewa thumma dafa ila Ummi Sulaim tusanni'uha lahu wa tuhayyi'uha wa asibu qala wa ta'taddu fi baitiha. Yace na can ma ya ce za ta idda fi baitiha. To ga wata rigimar kuma ta karu. Wanda dole sai mun haɗa hanyoyin nan. A nan ne natija za ta fito ce al'amarin nan tatsuniya ne. Ya ba ta Safiya ta gyaro masa ita, ta shiryo masa ita, ta yi idda a gidanta, gidan Ummu Sulaim. A ina Ummu Sulaim ta mallaki gida Khaibar? Dama mutum ne Khaibar ce. Yaushe ta mallaki gida cikin Khaibar? Daga zuwa yaƙi ta an ba ta mace ta kai ta ta gyaro ta ta mata kwalliya a gidanta. A wani gidan? Qalu in hajaba fa hiya imra'atu wa in lam yahjiba fa hiya ummu walad. Falamma arada an yarkaba hajabaha fa qa'adat ala ajuzil ba'ir fa arafu annahu qad tazawwajaha. Falamma da nawi Madina, sai ga wani ƙari a wannan da a can babu, wanda dole ma har haɗo riwayoyin nan. Da aka kusa Madina, rafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dafa'ana, annabi ya kwashi su kuwa, muka kwashi su kuwa. Qala fa asratin naqatul adba, sai taguwar annabi mai suna Adba ta yi tintibe. Wana dar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wana dartu, annabi ya tuntsuro. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu masu faɗa wannan su ne masu wannan a ga annabi wannan shine daidai, kan Musa wannan shine laifi. Na dara kaddara an yi dan Allah, mahaifina, mahaifinka, mahaifin kowa a cikinmu, kai dan uwanka da kake kaddara haka za ta same shi, kaji kana mayarwa. Nadara ya tuntsuru, ya kwashi su kuwa ya tuntsuro, wa nadarat ita ma ta tuntsuru. Da wasu ruwayan da suka zo da wasu lafuzan wanda suka fi wannan rashin daɗi. Faƙama fasa tara, ya tashi ya lulluɓe ta. Wa qad ashrafatin nisa'u, ruwa ta kuma ci gaba, duk tana musulman. Mata sun fuffuto, fa suka ce abadallahu yahudiyya, abadallahu yahudiyya. Matar annabi ce ya daura aure da ita da komai, amma da tsino aka tare ta. Na karanta wannan abu. Allah ka tsine wannan ba yahudiya. Da haka aka tare ta. Sahabban Madina mata da abin da suka tari mata annabi suna ce Allah tsine wa Yahudiya, Allah ka tsine wa Yahudiya. Ya kifo ta kifo kansa, ya tashi yana ta ɓoye ta, duk an sa musu ido. Wannan a Musulun Musa wannan shine a gun mutane laifi, cewa annabi ba haka yake ba laifi ne. Shuru haka yake daidai ne. Ya zo da matarsa da mai ɗakinsa da aure da kuma an kama tsitsinewa. Ina khuluqin azim da ake faɗi, wace irin tarbiyya ce annabi ta tarbiyyanci mutane haka? Wannan shine abin da muke Musa. To duk da ba nan ne karatun mu ba dai, amma riwayoyin muna haɗa su, al'amura za su ta fitowa da dole akwai buƙatar a tauna. In muka koma Buhari 371 sai mu ga wa inna rukubati la tamassu fakhidha nabiyillah sallallahu alaihi wasallam summa hasara al-izara an fakhidhin nabi hatta inni anzuru ila bayadi fakhidhin nabi. Sai ga wani ƙari kuma yake cewa aka tafi ana ta sukuwa ta kai ga gwiwata na gogar cinyar annabi. Ƙarshe kuma hasar izara ya janye kwarjallan, ya kama ya janye. Ana tafi cikin soja 17,000, ƙasa mafi haɗari daga masu haɗuran ƙasashen da ya daga da su, ya kama janye cinyoyi hatta inni hatta da ta kai ga anzur ila bayad fakhidh nabi, na ganin cinyoyinsa farare sol, sai waje 17,000 kewaye da shi, ya janye cinyoyi.
Ibn Hajar yake cewa ta zo a wata riwaya har ma sai da gyautan ya faɗi ƙar. Shi ne mai cewa ina aka ce ya yi tsirara. To amma dai da ya janye cinyoyi an gansu farare sal, sadda ya faɗi kuma fa. Ko ba ta cikin Fathul Bari, Ibn Hajar bai kawo ta ba. Cewa gyautan nan da annabi ya janye shi sai da ta kai ga ya faɗi. Laifi na ne. Ina da laifi, kore wannan ce. Wannan na kiran al'ummar musulmi ko mu tsaya mu gyara waɗannan al'amura, ko kuwa haguguwa da tafi ƙarfi na, ni in kun fi ƙarfi na za ku murɗa ni, za ku tankwara ni, za ku taushe ni, za ku mutsake ni, za ku niƙe ni. To guguwar da ta taso na hango nake wannan kururuwar, ita kuma tafi ƙarfinku. Ninkin ninkin ƙarfi na da kuka fi. Da haka da an ban dama, in gaske ake nema sai a ban dama in zubo riwayoyin har in je ga natija. In na gama ranar shi kenan, ba gama ba annabin bai isa ba ne, a kuma da wata ranar ga littafai nan kusan 500. Abinda ake cewa babu babu na je da shi aka hana ni in nuna. Wani abu da ya zama dole in gaya waɗanda ba su je ba, suna ta ganin wai kamar daga ni ne wannan yadda aka ga in sun karanta in ce ba lokaci, in sun daddatse muku ku nema ku ji cikakkensa. Maganan nan fa zama ne kamar fursuna fa. Kamar fursuna fa aka mai da ni. Ina shiga aka ce wannan ga shugaban taro, ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, sai dai bayan an tashi da ya gama nasabta min abin da ya ga dama, ya juyo yana cewa da ni wai mun haɗu da kai a Jama'atu Nasrul Islam. Ni na gane shi, shi ya san ya gani. Har ya faɗan ban tuna fuskarsa ba. Ban san waye shi ba, amma dai tun da ganin fasalinsa na tabbata ba a shirya min adalci ba. A zo da alƙalin da ban ma san shi ba, balle in san ya nake gunsa, wacce irin aƙida yake da ita. Daga baya kawai sai muka gan shi cikin hotunan wannan masu zuwa suna ta kukkunna wuta. Cikin ‘yan majar da suka je suka kai ƙara, shi ma fat ne a ƙarar tawa, kuma alƙali na. Fat ne shi a ƙarar, kuma ya zama alƙali. Kuma a gun mutane wannan daidai ne, ni za a zaga. Duk wani abu da aka yi. Ca ne da su, ina da magana kan a fara, na ɗaga hannu, yi shuru sai an zo lokacinka, haka aka mayar mun. A ji ni me zan ce, so nake in ce da su, ina tsarukan da kwamishinan addinai ya je rediyo ya ta faɗa, tunda ni ba abin da suka ban na tsari. Radda ya kamun takarda a nan, sanin cewa a wancan karan haka aka ban ita gaya ba tsarin komai. Na ne fa in mai tambayoyi, ina fara cewa algafarta malam, taron nan a ina za, komai yana ciki, aka yi ce mu. Ko yanda ya min kit babu kafa, komai yana ciki. Na duba babu komai a ciki, sai maganar shari'a commission da cewa za a zauna ƙarfe 8:30. Da wa zan zauna ban sani ba, a ina za a, me za a tauna ban sani ba, ya tsarin zama yake ban sani ba. Bayanan duk da aka yi a talabijin ba ku ɗaya da na tarar. Alƙalai huɗu aka ce za a ɗauko daga ɓangarori, za a sa neutral, za a sa daga ɓangarori, za a sa ta kafofin sadarwa na gani da na ji live. Za a bani damar zuwa da masu ɗauka, kowa ya gani na rubuta adadin da nake sama a ƙaran na masu ɗauka, na je da masu ɗaukan aka hana su shiga. Ya zama ban da wani casko as ga kyamarori rututukai na, amma ba ɗaya da na san yadda zan bi in aka canja abin da aka yi, in ce a nemo min asalin, sai dai Allah ya bi min a lahira. A daddatse, a je a rataye ni, ya zagi annabi a lahira ko me Allah zai yi. Duk kyamarori ne a cikin gun, amma ni ne kaɗai ban da haƙƙin ɗauka. Waya ma da na aje sai da aka tashi aka yi min wuni. Saboda suna fahimtar ko tunda an takure ni in tunanin ɗauka. Ni za a zauna da ni, ban da haƙƙin in ɗauki abin da za a tauna da ni. Saboda me? Kar ta zama ta juye in nasara a zaman ya fita. In an nasara da ni a yaɗa, inda na yi daidai a datse, inda ake ganin an galaba kaina a ci a saki. Akwai wanda yake gaya mata kalmar da nake faɗa. Yanzu minti 10 waɗannan littafan da kuka ce na zo da su, tunda dai a gaban waɗanda suke nan sadda zuwan farko da kwamishinan addinai, cikin ikon Allah sai da ya fita ya tafi da kimanin minti 15, da shi daga ya sojojin da suka rako shi ya dawo ya ce ya yi babban mantuwa a gaban sama da mutum 20. Na ce algafata malam, me aka manta? Ce saƙon mai girma gwamna ya ce a gaya maka Ka taho da littattafanka ko sun kai kanta guda, za a baka tsaro zuwansu da dawowarsu, kuma za a baka isasshen lokaci ka bijirar da su. Haka muka yi da shi a gaban sama da mutum 20. Na tafi da littattafai wanda ko ‘yan ƙurƙura ba su kai ba, amma dai masu yawa ne. Da in je in tarar shigar da su cikin mutum biyu aka yadda a yi min alfarma su shigar da su. Shigar da su ba a yadda sama da mutum biyu su shiga ba. Sai ka ce wata aljanna za a raba a cikin gurin, ko kuma wata mitin za a yi na ƙungiyar asiri. Magana za a yi ta hadisai, amma irin sharuɗan da ake samu, kai za ka rantse da Allah secret society za a yi. Duk wannan fa haka aka yi, jama'a ba san wannan. Sai su jin ganin kamar wasu na cewa da to ya na yadda tun da na ga aka tsarin aka na ci gaba, ta ya ba zan ci gaba ba? Kawai an bani ga ciyaman, su suka san shi, suka naɗa abunsu, mai ƙararrawa timekeeper su suka naɗa abunsu, mai shari'a shugaban gidan da ake taron shine jami'in kai ni ƙara, kowa ya gan shi, kuma shine ya zo yana kaɗa ƙafa, an gama tsara komai yana kallon yaya abu yake tafiya. Masu kyamarori ba ɗaya nawa, audience mutum biyu ne na a cikin duk gayyan nan, su aka yadda su shiga littafi kusan 500. Duk magiyar da za ɗan ƙaran wanda za su dinga samu in sarrafa su ko ɗauko su da wuri ko kwance su da wuri ko in an gama ɗaure saboda nauyi, aka ce mutum biyu za a baka. Haka fa aka yi abin. Na ɗaga hannu don in tambayi ina sharuɗan da aka faɗa a talabijin, aka ce ba za sai an zo kan mintin ka 10. Wannan yanzu karatun da nake jefowa ake son a minti 10 na yi. La ilaha illallah, ya hasaratan alal ibad. Wai jama'a lahiran nan ko an yadda gaskiya ce? To ga dai hadisai ina zubo su, kuma duk mai hankali yana jin tufka da rawar take ta faruwa, kuma ma'anoni suna ta fitowa. Ƙarshe za mu gane kawai ɓata sunan ma'aiki aka ta sama. Dan nake cewa sun ce na ce an nasabta ma'aiki fyaɗe, na'am, a wannan hadisin sun nasabta, ba ina nufin wannan sifa ko kusa ta yi da shugaban halitta ba. A yi hasali ma kore ta ne jamun bakin jini. Ko kwanan nan malamin da muka yi attabu da shi ya ce annabi zai yi ko cutar da mutane, Umar ya hana. Kwanan da aka yi ta shi ba wanda ya kyare shi. Annabi zai rusa addini, zai cuci jama'a, Umar ya hana. Ni da na taso na kare ma'aiki, ni na zama a danka. Wanda ya ga annabi wannan yana nan ya shekh, ya shekh, ana bin sa cikin girmama, wannan baratar shi ba bishi a cikinta. Saboda sun manta akwai alwahidul qayyum, al-ahadul fardul lazi la yanam. In muka tafi 2235 ma ga falan ma fataha Allahu alaihi suna zukira lahu jamalu Safiya. Bukhari ke ruwaita. Dan Allah yanzu wannan girmama ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya buɗe annabi birnin sai aka kawo man labarin kyan Safiya. Jama'a, ni ake son wani sako ake son iyarwa da duniya ana. Daga cin gari da yaƙi, ‘yan albishara zuwa suke gaya wa annabi labarin kyawawan mata da aka kama. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, ba mu kanmu dameji ba da wannan. Gashi fa rubuce haka yake. Lamma fata Allah alaihi suna zukira lahu jamalu Safiya. Ya za su fannin koro hadisai. Aka gaya masa kyan Safiya saboda me? Ai mai son zuwa ake gaya wa buki. Kuma inda baki karkata nan yau ke zama. Me yasa daga gama yaƙi ba albisharar da ake kai masa illa ta kyan ƴan mata? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka kuma ruwayoyin nan ka gani ana faɗa yana cewa an jarrabe ni da san mata, yana nan sun inganta. Hubbiba ilai min dunyakumun nisa, a duniyan nan taku an jarrabe ni da san mata. Da haka ana gama yaƙi ce ake da shi jukir lahu jamalu Safiya. Ka gani dole a datse ni. Wa kanat arusan fasdafa Rasulullahi li nafsihi, amarya ce kuma da haka annabi ya ce wai wannan kyakkyawa kuwa rita. Kun ga nan ba magana fito ta araban kowa, kawai labatin ana gama aka ce mai ga wata caɗeɗiya Ga wata zankaɗe ɗaya, ya ce ku ware mun, ku ware ta. Kun ga ba maganar a wannan riwayar cewa ta shiga hannun wani aka yi kaza aka kaza, amma a can fa, can ɗin ma shigar da yadda ta shiga sigogi ne mabambanta. Ya ce fakar jibina ta balagna saddar rauha'i hallat fa bana biha, hallat fa bana biha, aka je saddar rauha'i. To mu koma baya za mu ga ina ya ce kuma a can kunna bis sahaba'i. Ku koma wajen masu sharhin ku ga me suka yi, tambayi masu sharhi a tambaye su me suka yi. Ga shuruhun nan tabarakallah na tara su. In kuka tafi musnadu 12409 kwa ga wasdafa rasulullah, wani ƙarin lafazi, wasdafa rasulullah Safiya binta Huyayyin fattakhadha li nafsi wa khayyarha an ya'tika wa takuna zawjatahu aw talhaqa bi ahliha. Can fa gashi mun karanta an kashe mijinta, arusan amarya ce aka kashe mijin, kad qutila zawja, kad haka yake Bukhari. Ku koma Musnad Ahmad da isnadin Bukhari din, ko ga kuma yana cewa fa in kanat laki hajatun fi zawjiki falhaqi bihi, in kina buƙatar mijinki koma gunsa. To ina wanda aka kashe din kuma? Wanda aka kashe din ke yake ci an tana da buƙata? An kashe shi yake ci an tana da buƙatar sa ta koma gunsa. In ba a kashe shi ba to ya za mu da kad qutila zawjuha? Cikin ruwayoyin nan biyu dole ɗaya ƙarya ce ba wanda zai iya haɗa ta. Amma haka sai a ce lallai sai a ja mutane a tafi a haka, kuma gashi addini yana shiga rintsi. A ranar na kawo wannan ba wanda ya tari ai, da abubuwa da yawa irinsu da ba a yi tari ba kansu. Qalat azunnuka wallahi sadiqan, qala inni sadiqun al-amr ala al-amr alladhi akhbartu ma al-amru kama ala ma akhbartuki. Mun tafi Bukhari 385 maga kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam maqafalahu min Usman. Duk wancan labaran da ta aicewa ne fa nan dan tsakurowa ne, dan tsakurowa ne kan maganar na nafi a ce waccan, a ce waccan. To yau kuma sai gashi ku duba 385 a Bukhari cewa dawa daga Usman ne wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala rahilati, annabi na tafi akan dabbarsa wa qad ardafa Safiya. Ko kusan wani abu ma fa da nake ta faɗa, sassauta kawai nake wannan lafazi. Ta a Usman aka kamo ta, shi bai furta ma a Usman aka kawo ta ba, aka kamo ta ba. Labarin sa abin da yake nuna ne a dawa daga Usman tana tare da annabi bayansa, ta yiwuwa kenan tun kafin Usman din akwai ta. Ba sharaɗi ba ne zama Usman aka kawo ta dan aka ciyo ta a yaƙi, dan bai furta haka ba. Kawai dai abin da na riƙa nake cewa ya ce a Usman aka ciyo ta a yaƙi saboda a daidaita, kar a tsananta. Amma lafazin shi bai ce kamo ta aka yi a yaƙi ba, a kawai annabi ya goyo ta bayansa. Sai kuma ga kissar can ta Khaibar yana hada yana karawa akai. Wa qad ardafa Safiya bint Huyayfa asratin naqa ko naqatu fasuri a jami'an. Ya goyo Safiya suka runtum a ƙas gaba ɗaya. Me saƙo a ciki? Annabi ya faɗi, me hikimar faɗa? Da iyalinsa sun runtuma ƙas. Me hikimar faɗa? Ala'ayi hal, in kana son ka fidda hukunci na ƙarshe kan waɗannan riwayoyi cewa ake ɓata ma'aiki. Batun fyaɗe da na yi shi ne, domin me fyaɗe? Shi wanda ke ce an ce fyaɗe, an ce fyaɗe, sai ka tambaye shi me fyaɗe? Shi ne matsalar. Da isasshen lokaci ya kamata ma a fara tauna kan shi fyaɗen, me ake ce fyaɗe. In sha Allah in dai ya san tarifin fyaɗen za ku ji ya komo wannan riwayoyin da aka koma, kuma yadda nake faɗa ma daraja ta ɗaya. Sai dai Allah tsar mu aiki, bai ba, ba zai ba, Allah ya tsarkake shi da tsarkakewarsa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Fyaɗe tilastar mutum akan amfani da shi ba da yadda sa ba. To me yasa yake zama daraja ta ɗaya? Shi wannan da suka faɗa. Akwai fyaɗen da ake ribatar mutum da lallashi da kyautatawa tun baya son abu ya so. Fyaɗe ne amma daraja ta biyu, saboda ba da ƙarfin tsiya aka yi ba.
Fyaɗe daraja ta ɗaya shine tilastar mace ta abu wanda ba ta so na sha'awa. Sanda aka ce ko dai ki zama matata ko ki wanzu baiwa, ai ba a ban mata zaɓi ba illa ko ta ɗau ƙasƙanci a rayuwarta ko ta yadda da abin da ranta ba dole ya zama tana so ba, kuma sannan a tare da hakan ya zama ba sadaki. Annabi bai haka ba, bai taɓa yi ba. Duk auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sadaki. Wai kai annabi kyautatawa, wai kai annabi karamci, baiwa, tafin alheri, kyautayi, babu wanda ya kai shi. Kullum sifofinsa kenan da na masa zarangwana, goshinsa fes, fuskarsa tas, hancinsa ɗas, ga kyan haƙora raras, gemunsa ya cika lulluɓi, ya yi kyau, ba kama da nabin sarai, kyallinsa na haska ka in ya murmushi, ga kyan wushirya, ga kalan leɓensa jazir, ga idansa gada-gada tamkar farin nono, fari na su kal, bakin su kirin giransa sallallahu alaihi wasallam alan kwashi. Gashin Muhammadu ya fi izga, ya fi jawaska tsaho, kyalli da shi walwalin fuskarsa ya fi matsokaci, harshensa ja, farcensa ja da fari kamar zinariya, naman jikinsa a ɗaure, shi ko yana dire, bai zankale a tsaho ba, bai yi dikis-dikis a dirinsa ba, maganarsa tamkar yayyafin da yake zuba, lafazinsa ya fi zuma kadan ya fidda shi, kyawunsa shine kai kyau gare shi ga dukkan ka fidda dukkan kyau ga shi dan Abdu baban Fadima na Khadija, babu kamar ya kai shugaba ja gaba kukurba marar tamka shamaki a babban fada. Taskira asiran zati, ma'ajin amanar allo, magaga sirrin kudura na Abubakar dan Adana na Mustafa maje Isra'i. Zuwa ƙarshen kirarin da duk duniya ta sanni da shi, da yawa suka ɗauki samfur daga gare ni na kwaikwayon yadda ake wasa ma'aiki, duk da baka isa ka wasa shi yadda yake ba, sai dai kai iya yadda kake. Uzrar rasulullahi in qassartu fi wasfi fa inna jabalakum lan yusafa tallahi law zalla lisan wa zalla kullu kalamul abd zalla katubu ma kafa. Da yake da wannan sifofi, Allah na cewa innaka la ala khuluqin idan azunna. To duk auren annabi da sadaki, hasali sun suka ruwato ita na Safiya nan ya mata sadaki. Wannan kun ga faɗin bincike abubuwa yasa a karatu ma can ban faɗa muku ba, amma yanzu na fitar da maudu'in me sadakin na Safiya. Sunanta Razina al-Azdiya, Razinatul Azdiya. Ita annabi ya bawa na Safiya sadakinta. Aina aka mana na Safiya? A Banu Quraiza da take cikin Madina, mil 5 daga masallacin Annabi, aka kai ta Khaibar, aka kirkira duk wannan labarai da aka bata musulunci suna. Wani karatu sabo shine da Allah ya sa sun ban lokaci na shirye su, na shirye shi in nuna musu yadda al'amarin ya fara. Riwayoyin Khaibar sun biyo bayan wata tafiya, wataƙil ba su santa ba, da a ranar sun ban lokaci da sun ƙaru. Duk riwayoyin Khaibar sun biyo bayan wata tafiya. Wace tafiya ce? Kuma waye tafiyar? Su waye ‘yan rake a tafiyar? Gunwa aka je? Me aka tsaro? Wallahi jama'a za ku yi hawaye in aka buɗe muku wannan tafiya. Duk riwayoyin nan na Khaibar daga wannan tafiyar aka tsaro a zo a yaɗa su, kuma da Yahudawa aka tsara, da hannun Yahudawa a yin waɗannan ƙarairayin. Wani karatu ne wanda na zuba shi, inda sun ban lokaci da sun ƙaru, kuma ko ba don su ƙaru ba, don in kare kaina da aka ce an kira ni, ya waje ba a saurare ni. Ban ga dalilin a dinga gudun me zan ci ba. In abin da nake faɗan nan ba amsa, ma'ana gaskiya ne, don me ba za a karɓi shi ba? In abin nan da nake faɗa da amsa, to a bari a bar ni man na faɗa don ai magani na a faɗa amsar. Wannan shine hiwar, shine muƙabala. Gaskiyar muƙabala nan shine ba da yancin magana. Wa Allah ya ce ku bar su duk su faɗa abin da za su faɗa. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Yadullahi magalula ya sauka ce Jibrilu je ka faɗi. Sa'a Qur'ani a rubuta, a sallah ma a karanta, in ma da lada. Zagin Allah kuma ne, amma dan ya ba da yancin magana. Inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Yace a saukar da wahayi, a sa ta Qur'ani, aya ce.
Ga sunan rututu. Dan me ba su yancin magana, duk da abin da suka faɗa kafirci ne, amma dai ana son a ƙura hujjar su. To haka addini yake jama'a, addini so yake yi a ƙura hujja, sannan ka gamsu a ƙura hujja ka gamsu ka shiga, amma ba a dole, la ikraha fid din. To wannan shine. In an koma a gani wace ce sadakinta, za a gani sunanta Razina. Malaman hadisi da yawa su ruwaito, duk da sun wani rungushen ɓoye ruwatu guda uku mata a ƙarshe, sai su shiru, ba za su soke su ba, ba za su tarjama su ba. Ibn Hajar al-Haythami ya fake da wannan, ya ce akwai waɗannan sahabban na ƙarshe ban san su, waɗannan matan na ƙarshe guda uku ban san su ba. Ce dama ina za ka san su, hadisi yana wanke manzon Allah, su kullum haka suke. Amma kuma ku koma dukkan su sun yarda Razinatul Azdiyya sahabiya ce, domin za ku ga dukkan su sun faɗi ta a cikin ɗabakar sahabbai. To kuma ku koma ta ya suka tabbata sahabiya ce da wannan isnadin da suka ce akwai mutum uku da ba su san su ba, saboda a nan annabi aka girmama, ba sa buƙatar isnadin, a can kuma suna buƙatar sa. To da haka Nana Safiya radiyallahu ta'ala anha da sadaki annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ku san wannan jama'a. Nana Safiya radiyallahu ta'ala anha a Banu Qurayza aka kama ta mil 5 daga masallacin Annabi ba a Khaibar ba. Da haka duk wancan labarai kirkirar su aka yi dan me wannan su ya an gaya masa kyanta, ya ganta akwai ruwa take cewa ya sa kafa ta taka in za ta haura kumi, in za ta sauka ta taka, ana kallon sa. Ga suna ruwayoyi rututu. Kuma wannan ta dokin na karanta muku kwanakin ba, yana nan cikin Musnadu Shashi da isnadi rijalis sahih, ya ce kuma Abu Talha ne goye a bayan taguwar annabi din, da rijalu isnad sahih, Abu Talha ne a bayanta taguwar. Wanda kuma riwayar Buhari gashi Abu Talha nan shi ya goya shi, shi kuma a nasa abin hawan. A cikin Musnadu Shashi shi ma Abu Talha da za a tafi Khaibaran goya shi annabi. Kuma wata riwaya tana nan cewa wai mata Abu Zar Ligifari annabi ya koya da za shi Khaibara, tun daga Madina Khaibara yana ɗauke da mata Abu Zar Ligifari a bayansa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka Musa wannan a taso ma a faɗa annabi wannan shine zama lafiya. Allah ka ganar da al'umma. Da aka jama'a ƙarshe ƙarshen zance, annabi ya ce ayyuma rajulin kana lahu jariya fa addaba wa asana ta'dibaha wa ataqaha wa tazawwaja falahu ajran. Duk mutumin da yake da baiwa ya ladabtar da ita, ya kyautata tarbiyyarta, ya yanta ta, ya aure ta, lada biyu ya tabbata gare shi. Yantawa daban, aure daban. Sannan ka samu me lada biyu. Annabi na umarni da wannan, shi ya zama na ce yancin ki sadakinki, yana umarnan al'ummarsa su yanta sannan su yi sadaki su aura. Su suka ruwaito yana Buhari 5135, hal indaka min shay'in, duk da dai hadisin markaɗiya bi ta kansa, amma dai yana Bukhari. Yace hal indaka min shay'in tusdiquha, kana da wani abu na sadaki da zaka bata? Qala ma indi illa izari, ya ce banda komai sai iza gyautuna, sai gyautuna. Qala in adaituha iyahu qala in adaita iyahu jalasta la izara laka faltabis shay'a, ya zaka bata ka zauna ba komai jikinka? Ma jidu shay'an, ya ce banda komai. Fa qala iltamis walau hatama min hadid, nemi ko zoban karɓi bata. Shi ko zai zo ya aure ba sadaki, yana cewa nemo yana babu, yana nemo yana babu, shi kuma ya ƙi. A'a wallahi ma uridu an ukhalifakum ila ma anhiyakum an. Annabi bai taɓa ci aikin alheri ba sai ya riga yi, kuma sai ya ninninka a yi. Wannan a Khaibar ɗin da ake faɗa, iya abin da aka fitar na humusi kawai dubunnai ne na aganam, dubunnai. Sannan kuma sun faɗa Sayyidatu Quraiza wannan Nadir ce, basarakiya ce a yadda suka ce, amma annabi ya mata wannan yankan ƙauna ko kwandala ta sadaki ya hana ta, ya ce ‘yancinki sadakinki, wallahi annabi ba zai haka ba. Allah na atawun nisa'a saduqatuhin sadaqatun nila wa in ibn lakum fi shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ko babu ita alqur'ani? Sannan ya hana, kuma babu dalili, ga wadata, gashi yana faɗar girman abin, ga umarni na Allah a yi, yana colo hatami min hadid a sa.
Haka shi yasa nake cewa a yi a hankali abubuwan nan, in ba mu tashi ba mun tsarkake shugabanmu, dama a tsarkake ki, amma dai wannan dattin an yaɓa shi. To fa za mu zo mu fuskanci matsalar da ni in an fi ƙarfi na, ita kuma ta fi ƙarfin wanda suka fi ƙarfi na. Shine wannan turawan na duniya idan suka sako musuluncin da waɗannan al'amura. Jama'a, wannan ɗan taƙaice ne na daidai hadisan nan a taƙaice, wanda sadda zan karatu a haka ne karatu na, sai na jawo wancan aka hada da wancan, aka gwama wancan da wannan, aka gora wancan da wannan, aka gano ba a yi ba abin nan, aka gano kuce ne ba a yi ba, aka gano ƙarya ne ta tabbata ɓata ma'aiki kawai ake son a yi. Sannan na yi wannan concluding, sai aka ɗauko wannan kalmar ita kaɗai, nuna mana ita. Ai ba ca ne an ce masa ba, ca ne sun mai da shi kamar. Wannan yake nuna cewa sifa ce da nemo ta za a yi, ba abu ne mu'ayyani da za a ce gashi ba, ko haka da na tashi karanta haka na ci, ko da na tashi faɗar haka na ci, a canjan magana kuma a mun hukunci da ita. Na ce kuma a ban dama in tabbatar da magana ta a yadda na yi ta ni, kamar na ce a sa za a ji, amma da shi kamar ban ce an ce shi kaza ba ne. Duk wanda ya san Hausa ya san da bambanci tsakanin an mai da abu kamar da an ce abu kaza kaza ne. In ka ce abu kaza kaza ne, sai a ce nuna shi. An mai da abu kaza kamar kaza, sai a ce me dalilinka? Duk mai hankali ya san haka yake. Da haka da gaskiya suka tasamma, da aka ce an mai da annabi kamar abu kaza, sai a ce me dalilinka, ba za a ce nuna kalmar ba. Da ca ne an ce annabi kaza ne, sai a ce nuna gun, ba ku haka na ce ba ne. To amma saboda alƙali yana da ɓangarensa, mai ƙararrawa na da ɓangarensa, mai masaukin baƙi na da ɓangarensa, mai tsare-tsaren taro da aka gudanar da shi a ƙarƙashinsa, dukkan su tim ɗaya ne, audience tim ɗaya ne, abokan karawata da su aka zana da aka tsara komai. Miskini ne aka zo aka ajiye kiririn takaddar da za a yi, sai da na zauna aka dangwara mun ita, aka jefa min da ita a gabana. Da ƙarshe a tashi ba tsoron Allah, a kama sifika ana cewa na zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ran lahira akwai shari'a, kuma ko ta duniyar ma akwai ta, domin ko yanzu lauyoyi sun kalubalanci abin nan, kuma sun rubuta cewa ana kotu, sun tabbatar da cewa wannan bayani kotu sun rubuta an kai shari'an nan dama ta shiga, mun kai karar wannan zaluncin, kuma kotu ta tsaida da komai game da wannan zalunci har sai ta yi hukunci, kuma ba a jira tan ba, ko zaman farko ba a yi ba, aka kuma yin wani abin kuma har aka hukunta ni da shi. To ta a shari'ar duniyar, duk da mun san ƙarfin waɗanda suka sako mu gaba, amma mun san ƙarfin Allah shi kuma mun san rauninmu, mu raunana ne, sai dai mun san ƙarfin Allah kuma mun imani da shi, kuma da shi muka dogara. Su kuma masu ƙarfin a gaba ga Allah raunana ne. Da haka babu wani abin tsoro sai Allah. Jama'a, wannan ɓangare ɗaya kenan wanda ina son zan ci gaba da bin duk nukuɗoɗin. Yanzu kun ga a nan magana cewa ana nisauta ma'aiki tilastar wannan yarinya kan aure, yana da shekara lokacin 60 a duniya, shekarunta ita kuma aka ce 17, yana a sadaƙinki ‘yancinki, yana da shekara 60, wal iyazu billah. Amma me aka ce? Fatallahu alayhi lisina zukir lahu jamalu sabi, ana buɗe Haibara albishar da aka fara kawo masa zan kaɗe ɗiyar yarinya ta faɗo hannu. Wata riwayar da cewa ku kawo min ita inganta, na takaita ne, ku kawo ta inganta, abin ba daɗi fa, ku kawo ta inganta. Da aka kawo ta ya kalle ta sai ce ku ware min ita. La ilaha illallah, la ilaha illallah, malakum kaifa tahkumun. Ma'aikin mu haka tsakaninku da Allah, sau nawa na fashe da kuka ina karanta maganganun nan, ai kuma a juya su a ce ni nake maganganun da suke soya min rai, ina rubutun aji in koma gefe in tafi iko in jika littafi da hawaye.
In fita cikin fushin nan sai na yi controlling ɗin kaina akan maganganun saboda fushi kan ma'aikin Allah. Don yau saboda rashin tsoron Allah, wasu da muka haɗu da su a wata daga can kan sun taɓa annabin, na yi maganinsu. Sun ce annabawan Allah awamu ne, na rubuta musu idza kana al-anbiya awaman, sun rasa yadda za su yi da ni, su zo su yi min wannan kaidi. Allah ba zai bari ba. To, abin da zan rufe da shi ga masu san su gane gaskiyar al'amarin da ya faru ran Asabar shine su ɗauko odiyon da aka yi, ƙarairayin da aka yaɗa, sa ga magana da aka sa faɗi kai Abdul Jabbar, ina cewa an mai da shi kamar wani ba maguji, an mai da shi kamar, amma sai in sun tashi magana ce na ce an ce annabi kaza ne, ni ko ne an mai da shi kamar. Kuma me yasa suka guje ta tare da tafin muni? A ce an mai da mutum kamar arni, amma sai suka kai ta can, ita ta kai ƙarshe a zaman, ita suka kai ƙarshe, saboda ai kun ga kwaran kwatsar da na fara da ita. Isnadin hadisin zuwa yau ban ji wanda ya tari ba, na boge ne, gamin gambiza aka tashe shi, boge ne, matanin boge ne, gamin gambiza ne, lafazin mafi muni faraja aw da khala baitu arha sitra wa inni la fil hujra, a littafi ɗaya ya zo a duniya na malami ɗaya wanda duk kaga ya rubuta daga nan ya cira. Kuma gashi na faɗa zuwa yau ban ji tari ba. Ibn Hajar kansa sai fakewa ga kirkire-kirkire baki uku a littattafai uku mabambanta, kowanne abin da ya faɗa daban, kuma shiru. In kamar Ibn Hajar ya yi rawar ɗari haka, ya waɗannan manema tsaba kuma a ilimanci. Shi ma muloniya a hadisan maneman tsaba a hadisi me zai iya yi? Ibn Hajar sai dai kitiba. To kuma mu bar wannan wanke wannan abu ga annabinmu. Yanzu wannan maganar da hala ya shiga ɗaki, don sai da ya tabbari kowa ya fita ya shiga ɗaki da ita, ni ma kuma wallahi da rantsuwa laifi ni ma ina ciki, wa arha sitire kulla ƙofa. Me fikiunsa? Ka ce a ai za ka yi tawili, riwayoyi suna nan. Ya ce zahabtu adkhulu kama kuntu adkhulu, na saba dama kafin wahayi ya sauka a hana ina shiga, tana nan. In za ka yi wani tawili sai ka kai shi can a waje na cewa aka gama na zuba musu ruwan wanka, a na kai masa ruwan wanka kai, to a ta yi ai tafiya ya dawo sai ya ce ni na zuba mar, yana nan riwayar, ni na zuba mar yana wankan, tana nan a littafinmu. Zaman ka lafiya ka yadda haka annabi yake. Kuma ga dalilai nan daki-daki duk ba a yi ba. Ni kuma kullum haka nake cewa ba a yi ba, sai a datse sai a ce shi ya faɗa. To da da gaske ne ran Asabar ɗin nan haka ya kamata su ban dama. Yago sai na jera wannan sai in koma an zauna, sai wanda zai zo kuma ya zo ya hau ya nuna tasa gwaninta, ya bi daki-daki inda ne daidai a tik haka ne wannan, don duniya ta sani ba wai shirme Abdul Jabbar yake ba. Abdul Jabbar yana faɗan al'amura na gaskiya, na daidai, na gyara da ya wajaba a gyara don a kare martaban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sannan a wuce ka zo inda yayi ba daidai ba kai magana, amma yayi daidai kai shiru, yayi daidai kai gum, yayi daidai ka kauda kai. A inda kake ganin ma ba daidan ba, wata kai ne ba gane ba ko kirkira kai, kan kuma ka cika gari da kwalala cewa ana ba daidai ba. A inda aka yi daidan me kace? Ya jama'ar annabi, inda an so zama ya zama na Allah haka za a yi. Da na ce sun mai da annabi kamar, kuma ba cewa ne ba ni na ce annabi kamar kaza, cewa ne sun mai da, kenan hakaitawa nake. Annabi kamar, ban ce sun ce kaza nan ba ne, kamar kaza na ce. To sai a ce da ni faɗi hujjarka. Alal aƙalla yadda yanzu na ba da samfur takaitacce na ɗan tsunto, sai in karanto, malamai na bi na suna duba littafai, yaya zancen, eh yaya yake haka, inda ba daidai ba su ja layi su bi ta kaina in zai yiwu, in kuma ba zai yiwu ba abu gaskiya. To kun ga wannan matsalar shi yasa suka ɗauke ta, Saboda yanzu cewa sun mai da shi kamar ba ma guji, wal iyazu billah, kamar arni, wal iyazu billah. Ai su ma ba za su yi wannan ba, don ba mu san su ne ba, ba mu san maguza suna haka ba, ba mu san suna haka ba. Don mu yi adalci. A misalan mu ana faɗa, amma aikace dai ba sai. To shi sa suka guji wannan. A ƙararraba a ce kamar kaza ba, amma aikin fa bai bayu ba ga wannan. Kuma Allah na tuba maganar kwaci haffa sai da take abin da kai da ai shiru, kwacen mace ai shiru. Abin da yake cikin littafin nan ina ma shara a tashi a gyara kawai, a tashi a gyara. Inda za a ce mace 11 a gida sallallahu alaihi wasallam, amma haka suke in suka inganta zai ga wata 11 nan bata zama gamsuwa ba, a tashi wai da hadda cewa ya girka da gudu. Ya ilahi. Da haka dai ba da tsawaita ba jama'a, yanzu wannan kun ga duk nan dalili ne da an ban dama din na fitar da shi. Yaya na gano isnadi huɗu uku ne aka hada, duk ga bayani daki daki. Yaya na gano mutum guda uku ne aka murda, ga bayani daki daki. Amma an ban dama minti 10 aka ban, a minti 10 zan wannan, ai an san ba zai yi ba. Wannan shi yasa sun faɗa sai in ce to dama dai kun tara ne don ƙarshe ku ce na kasa na yi laifi ku hukunta ni. Na ce to shikenan tun yanzu ma kawai ku rubuta mana na yi laifin, na yi laifin an gama. Sai suka datse, wani ya ce haka nan gwamnati sai aka datse. Inda nake cewa yanzu wannan littafai 500 a ban minti 10, to na amsa na yi laifi ku hukunta ni. Sai aka datse kawai, sai aka fara, sai aka saki wa duniya na amsa na yi laifi ku hukunta ni. Ya ilahi, in babu nan fa akwai can. Ana fa bikin duniya ake na kiyama, za fa kowa ya tafi. Wallahi lau ita alfan summa alfain, sai wata ran an busa maka jiniyar lahira dan tana kan kowa. Yau mai yunfahu fi suri fatatuna afwaja, wannan busan za a yi wa kowa. Da haka mu yi wa kanmu nasiha. Wannan na ba da samfur na farko, kuma yadda ‘yan wasu ta cewa abu amsoshin a bayar, duk sauran ma zan karanto in tattaro riwayoyi, in wadda ya zo ƙarara ne gata, in wadda riwayoyin suka ba da ma'anar gata, har zuwa na ƙarshe. Wanda da zaman da aka yi abin da aka yi kenan, abin da zan yi kenan. To wannan ɗin ce ba a san na yi, aka yi wannan shirin yadda ake wa fursunan kurkuku. Zo kawai ga gu zauna nan, ga alƙali zauna nan, ga mai kaɗa ƙararrawa nan, minti ɗaya ba mu yadda a ƙara mana ba, ga wannan nan, ga wannan nan, ga wannan. Kuma nan aka ɓalle masu nishaɗi na ta yi, wasu muka gansu ma da wayarsu a ciki suna ɗauka, suna nasu abu. Daidai sanda aka ce mana ɗaukar laifi ne, ashe mu ne kawai laifi mu ɗauka. Haka mu dai kiran da muke yi shine adalcin nan shine mafita. An ce Allah yakan bar mulki da adalci ko da shugaba kafiri ne. Matsala kuma rashin adalci ko da shugaban mumini ne. Allah ta'ala ka ba mu ikon riko da adalci, ka ba mu ikon aiki da gaskiya da kwatanta ta, da rayuwa a kanta, da mutuwa a kanta, da tashi a kan tafarkinta, saboda girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا أستغفر الله العلي العظيم لي ولكم وولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen wannan nukuda ta farko wadda suka gabatarwa da gwamnatin jihar Kano. Insha Allahu kuma ba da daɗewa ba Maulana za a ɗora da nukuda ta biyu, haka haka dai har zuwa nukuda ta ƙarshe, wato lamba ta 9 wadda suka gabatarwa da gwamnatin Kano. Auliya Lahi Rikodin Santa ya ɗauko muku wannan zama. Ga masu buƙatar neman ƙarin bayani sai su buga lambar waya 08036028558. Haka kuma za ku iya ɗaukar wannan karatu a kan hanyar Telegram ta wannan lamba Sannan kuma ga masu ɗauka ta lambobin WhatsApp za su iya ɗauka kamar haka ta kan lamba ta ɗaya 07033442835, sai 08068462572, sai kuma 08148050923, sai kuma 08039537740. Ko ku neme ni kai tsaye akan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano domin samun waɗannan karatuttuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
دعوني من كبر يدين حماقة بقول ابن بنت النعش يروي أرنب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
دعوني من قول ابن عبد ترونه دليلا تنداه قصير وشوذب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
إذا قلت قال الله قال رسوله يقول بملء لسانه قال جانب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
وما لي إلا قول أحمد مسلك وما لي سوى ما صح في العقل مهرب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
وما لي عزم بالكتاب سوى إذا أطيب إليه الآل لا حين تشرب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
بذينك أوصى في الغدير بجوفة تركت لكم ثقلين بادي لكم أبو.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
ولا لن تضلوا إن تمسكتم بهم إلى يوم تلقوني لدى الحوض أندب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
وإن تتركوهم غاز في البغي أمركم وأغزب شمس الحق والماس كوكب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
أينك من نفع الكلاب وعندما رجتم سؤالا أين نائله أبو.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
فقول كتاب الله شرواه حسبنا بجانب ما قال النبي تعصب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
وحسبي كتاب الله رد لإترتي ورد الذي رد الشريعة يندب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
وأحمد معصوم وقائل غير ما يقول فذاك القول قول مذبذب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
لا كرسول الله في الرأي لا ولا يقاس بوعي الله ما قال مذهب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
وما كان وعيا خذ واترك سواه بل وراء كرمه لا ترضه لك مطلب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
وإن زمزم الأصواتنا وكزمرة لا زجل في القيل أو حين تكتب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
ونمك خطاب ولقلق واعظ بما قاله ابن التركماني وأشهب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
وصحح وثاق وضعف جارح وجاءوا بما تخشاه أو كنت ترغب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
وأكثر من أقوال ما شرعوا به أبائي لهم يرجو رويدك ترهب.
أدين بما قال الدليل وإنني أميل إلى حيث الدليل يصوب.
لا تسكن واقرع بذلك جملة فلي معهم في الحال بحث.